Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labarin namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na shirin siyan ɗan wasa Che Adams da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton akan kuɗi fan miliyan 15. An bayyana cewa ɗan wasan yana da sauran shekara guda a kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗin, in ji jaridar Telegraph. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta bayar da aron ɗan wasan tsakiyar ta Kalvin Phillips a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, domin ya yi ƙoƙarin dawo da yanayinsa da kuma hazaƙarsa. An bayyana cewa Manchester City suna jin cewa za su iya tafiya ba tare da baturan ba na tsawon lokaci, kuma tafiyarsa zuwa aro zai iya sake farfado da kansa a wasan ƙwallon ƙafa. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin fafatawa tsakaninsu domin ganin ɗaya daga cikinsu ya mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Ryan Gravenberch, in ji jaridar Talksport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG game da ɗaukar ɗan wasanta Hugo Ekitike. Shugabannin Lyon suna son sanin yiwuwar canza wurin da wurwuri, in ji Mohammed Tafaris. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta bayar da tayin biyan euro miliyan 70 da ƙari ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt a kan neman siyan ɗan wasan gaba Randal Kolo Muani, in ji Foot Mercato. Tun da fari dai ƙungiyar Frankfurt ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na farko a kan neman siyan ɗan wasan Randal Kolo. An bayyana cewa PSG da ɗan wasan sun cimma yarjejeniyar sharɗan sirri. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia ta fara tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Argentina Rodrigo de Paul. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Argentina yanzu ya kasance babban fifikon ƙungiyar ta Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia bayan yarjejeniyar Piotr Zieliński ta rushe. An bayyana cewa Al-Ahli na shirin miƙa tayin buɗewa na san biyan fam miliyan 43 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kan neman siyan ɗan wasa Rodrigo de Paul. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na gab da siyan ɗan wasa Benjamin Pavard daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa ƙungiyar ta Italiya za su iya biyan ƙunshin kuɗi euro miliyan 30 da ƙari akan ɗan wasan bayan. An cimma yarjejeniyar sharɗan sirri tare da ɗan wasan. An bayyana Manchester United ta tattauna akan neman siyan ɗan wasa Pavard, amma sun buƙaci su sayar da 'yan wasa kafin su siye shi. Za a iya kammala yarjejeniyar cinikin Pavard zuwa Inter Milan a cikin kwanaki masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta farfaɗo da sha'awarta na neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, Yusuf En Nasri. An bayyana cewa sauran kwanakin cin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan yanzu za su kasance masu mahimmanci ga ƙungiyar ta Hamas domin yunƙurin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Morocco. An tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na gab da kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Duvan Zapata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. An kammala cimma yarjejeniyar ta sayar da shi akan dindindin. Tattaunawar yanzu tana kan matakin ƙarshe, in ji Fabrizio Romano. A wani labarin kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco ta shirya sabon tayin zagayen tattaunawa domin neman siyan ɗan wasa Tosin Adarabioyo. Yanzu haka tana neman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da niyyar kammala cinikin. An bayyana cewa Monaco ta ɗauki ɗan wasa Tosin a matsayin babban fifikonta a gurbin tsaronta, kuma ana ci gaba da tattaunawa domin kammala cinikin. A nan kuma tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta riga ta fara shirye-shirye domin sanar da ɗaukar ɗan wasa Joao Cancelo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa ƙungiyar ta Catalan tuni ta shirya za ta yi wa ɗan wasan gwajin lafiya da zarar komai ya kammala kuma komai ya tafi daidai. An bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League da dama irin su Liverpool da Manchester United sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Sofyan Amrabat a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Kuma Manchester United su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Morocco kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shigo zawarcinsa. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, Joe Barone, Ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiyarsu tana sauraron tayin dukkan ƙungiyar da take sha'awar siyan ɗan wasa Sofyan Amrabat. A cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar Ingila, har yanzu Fiorentina bata cimma yarjejeniya da kowace ƙungiya ba tsakanin Manchester United ko Liverpool akan cinikin ɗan wasa Amrabat. Duk da haka, a makon da ya gabata kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya gana da ɗan wasa Amrabat. A cewar ɗan jarida Mati Murato, Manchester City ta saka ɗan wasa Florian Wirtz mai shekaru 20 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a cikin jerin 'yan wasan da za ta iya ɗauka domin mai gurbin ɗan wasa Kevin De Bruyne. Rahotanni sun ce Manchester City ta yi bincike game da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Jamus wanda aka kiyasta darajarsa a kan euro miliyan 85. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alexis Sanchez na shirin komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta ƙasar Italiya, wato Inter Milan. A cewar Fabrizio Romano, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Mati Morato ya tabbatar da cewa Sanchez yana son komawa ƙungiyar ta Inter Milan. Kwantiragin Sanchez zai ƙare ne da ƙungiyar Marseille ta ƙasar Faransa a bazaran nan. Ɗan wasan mai shekaru 34 ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da Manchester United da Arsenal, har ma kuma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a baya. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son ɗaukar aron ɗan wasa Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ta Spurs na neman sabon ƙarin ɗan wasan gaba bayan da suka siyar da ɗan wasan gabansa Harry Kane ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan farashin euro miliyan 120. Ɗan wasan Lille Jonathan David da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Folarin Balogun, dukkan su Tottenham tana sanya ido a kansu. Ɗan jaridar ƙasar Italiya Marco Contrio ya ba da rahoton cewa Tottenham na son karɓar aron ɗan wasa Lukaku mai shekaru 30 ba tare da wani zaɓi domin sayansa ba. Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka.
Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.